محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan masallaci mai albarka na Alhaji Buda Tsake rahimahullah da ke wannan anguwa ta Hausare a daidai bankin GT Bank, domin ci gaba da karatun da malaminmu Ashak Murtaba Bello Ta'a ya saba gabatar suwa a cikin wannan masallaci mai albarka kowane yammacin Asabar a cikin wannan babban littafin na al'imam al'allama Imam Tirmidhi rahmatullahi alai mai suna Jami'u Tirmidhi ko kuma Sunan Tirmidhi. Yau muna yammacin Asabar, daren Lahadi, a 14 daren 15 ga watan Jimadal Ula, jiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Yau ya dace a ce malam ya yi karatu domin Allah sarki ya kaddara dawo shi lafiya daga inda ya tafi, sai dai kuma akwai wani uzuri da bijiro mishi, shi yasa bai samu yin karatu ba a yau. Yaga ya dace ya turo ne kamar da ya saba domin in wakilce shi ga wannan karatun. Fatan muke Allah Ubangiji ya samu dace. Insha Allah za mu ci gaba da karatu a cikin wannan babban littafin, inda idan ba a manta ba satin da ya wuce mun kwana ƙarshen babi na 50 a cikin wannan littafin da malam ya samu suna Abwabul Buyu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma za mu tashi farkon babi na 51, hadithi na 1272, ai da 82. Malam ya ci gaba da cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في كراهية بيع المغنيات. حدثنا قتيبة قال: أخبرنا بكر بن مضر عن عبيد الله بن زهر عن علي بن يزيد عن القاسم عن أبي أمامة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تبيعوا القينات ولا تشتروهن ولا تعلموهن ولا خير في تجارة فيهن وثمنهن حرام. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله إلى آخر الآية. وفي الباب عن عمر بن الخطاب.
Bai ka maka fi mithli hadha unzilat hadhihi al-aya.
قال: لا تبيعوا القينات ولا تشتروهن ولا تعلموهن ولا خير في تجارة فيهن وثمنهن حرام. في مثل هذا أنزلت هذه الآية: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله إلى آخر الآية. وفي الباب عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. قال أبو عيسى: حديث أبي أمامة غريب، إنما نعرفه مثل هذا من هذا الوجه. وقد تكلم بعض أهل العلم في علي بن يزيد وضعفه، وهو الشامي.
Malam ka mana wannan babin ya ce: babu ma ja'a fi karahiyati bai'il mughanniyat. Babi wanda ya zo domin ya magana game da haramcin sai da kayayyakin kiɗa, kayayyakin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe waɗanda ake amfani da su domin waƙa ta yi daɗi, a rera waƙa a sa kayayyaki waɗanda su suke daɗaɗa wannan waƙar, kamar abin da ya shahi kiɗe-kiɗe, bushe-bushe waɗanda ake amfani da su wajen rerar da waƙa domin ta yi daɗi. To babu wanda zai mana magana game da haramcin waɗannan ɗin, tuna ga ita waƙar. Malam ya ce: haddathana Qutayba wa huwa ibn Sa'id qala haddathana Bakar ibn Mudar an Ubaydillah ibn Zahr an Ali ibn Yazid an al-Qasim wa huwa ibn Abdurrahman an Abi Umama Wa huwa Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu, wasmuhu Siddi ibn Ajlan al-Bahili radiyallahu anhu. An Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, qal, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: la tabi'ul qainat, kada ku sai da alqainat, abin da yake kayayyakin kiɗe-kiɗe, kada ku sai da su, kada ku yi kasuwanci da su. Wa'annan kayayyakin na kiɗe-kiɗe ku riƙe su abin kasuwancin ku, ku aje su a shaguna kuna saidawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kada ku yi haka nan. Wala tashtaruhunna, kada ku sai su, kada ku je ku sai wa'annan kayayyakin, kada ku sai da, kada ku sayi. Wannan ɗaya ya isa ya nuna cewa sai da su da sayan su haramun ne. Kada ku sai da, dan hani ne yanzu. La tabi'ul qainat, wannan lam ce annahiya, lam wadda take hani, kaga ita ce tujzam. Ai abin da asali na fi'ilun mudari shine yana da nunun tare da shi, ba a yabi'u, tabi'una, yabi'una, haka asalin fi'ilun mudari yake, yabi'una, tabi'una, yabi'una, ai hum yabi'una, tabi'una, antum tabi'una. Walidalik, saboda haka sai aka zo aka shahe mishi wannan nunun din. Wannan shahe nunun shi yayi nuni game da menene laɗin mu take nuhi. Shin laɗin nan ita shahe nunun da aka yi shi yake nuni game da cewa wannan lamun hani ta yi, ta yi hani ne, shi yasa aka hazzafe nunun aka kawo wawul jama'a kawai. La tabi'u al qainat, kada ku sai da kayayyakin kiɗa, kada ku sai da kayayyakin kiɗa. Kaga wannan hayo ya ƙabi tahrim, shi kuma hani yana hukuntar da haramci. Saboda haka a wajen malaman usul wannan kawai an ka bar shi aka tsaya gare shi ya hukuntar da cewa wannan kayayyakin haramun ne sai da su, wannan kayayyakin haramun ne sai da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wala tashtaruhunna, haka nan ma kada ku sai su. Ishtara yashtari yashtaruna tashtaruna, sai aka hazzafe nunun din aka kawo wawul jama'a bi ma'ana hani, annahayu. Wala tashtaruhunna, wannan wawan kuma wala ɗin nan atafun ne ala la tabi'u, an yi atafi ne akan wancan hanin na farko. Saboda haka yanzu duk wawan da za a kawo wawul atafi ne, saboda haka duk abin da za a kawo an hana su ne ga baki ɗai. Kuma lamun ɗin nan lamun nahiya ce wadda take nuni game da haramci. Saboda haka wannan hani ne na haramci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wala tashtaruhunna, kada ku sai su, wala tu'allimuhunna, kada ku sanar da su, ku kama koya ma junanku ko ku koya ma 'ya'yanku. A yau an ce akwai kwas ɗin da ake yi a jami'o'i na koyan wa'annan kiɗe-kiɗen, ko ba haka ba? Wannan kwas ɗin haramun ne, baya halatta musulmi ya shiga wannan kwas ɗin, saboda wannan faɗar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dama idan aka kawo mana abu za mu duba mu ga menene ya dace da addinin mu ma'aikata, abin da kuma addinin mu yayyan hani game da shi sai mu war shi. Ina fatan muna gane. Sadaka wannan koyan kiɗe-kiɗe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani game da shi, baya halatta ga ɗan musulmi ko ɗiyan musulma ta shiga wannan kwas ɗin, ta koyi wannan kwas ɗin, baya halatta. Faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan wala tu'allimuhunna, kaga can da Allah sarki yake cewa a cikin suratul ma'ida, Allah sarki na cewa حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع وما ذكيتم وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب إلا وما ذبح على النصب Wa an tastaqsimu Wa an tastaqsimu bil azlam.
إلا أن تستقسموا.
Sai Allah sarki ya ce ni dhalikum fisqun al yawma akmaltu lakum al yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Ba ita nake son in kawo ba, can inda Allah sarki yake cewa yas'alunaka ma za uhilla lahum. Allah sarki na cewa yas'alunaka ma za uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah, tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Suna Allah sarki na cewa yas'alunaka ma za uhilla lahum, suna tambayar ka menene ya halatta gare su, sahabbai kenan. Qul uhilla lakum at-tayyibat, Allah sarki ce ka gaya musu an halatta muku dukkanin daɗaɗan abubuwa, duk an halatta muku su, in ji Allah. Duk abin da bai cutarwa an halatta muku, ba abin da an ka haramta ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ci face abin da akwai cuta a ciki. Allah sarki ya ce qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma 'allamtum min al-jawarih mukallibina tu'allimunahunna, da kuma abin da kun ka sanar na daga a masu yin rauni, su ne karnuka na farauta, mimma allamakumullah, daga abin da Allah ya sanar da ku. Fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci abin da sun ka riƙe, bi ma'ana sun ka kama gare ku. To kaga nan Allah sarki ya ce a tu'allimunahunna mimma allamakumullah, kuna sanar da su daga abin da Allah ya sanar da ku na abin da ya shafi farauta. Nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tu'allimuhunna, kada ku nemi sanin wa'annan ko kada ku sanar da wa'annan kiɗe-kiɗen, kada ku sanar da su, bi ma'ana kar ku koya ma 'ya'yanku ko junanku wa'annan kiɗe-kiɗe, kar ku koya ma junanku ko kada ku koya ma 'ya'yanku wa'annan kiɗe-kiɗe. Da wannan ne wannan kwas ɗin ya haramta. Ina fatan muna ganewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala khaira fi tijaratin fihinna, babu alkhairi a cikin kasuwanci a cikin su. Wa tamanuhunna haramun, kuɗin kasuwancin kayan kiɗe-kiɗe haramun, haramun ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fi mithli hada unzilat hadhihi al-aya. Wannan yana ɗaukar maganan nan ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam da ya ce fi mithli hada unzilat hadhihi al-aya, kuma yana iya ɗaukar magana Abu Umama ce al-Bahili radiyallahu an cewa fi mithli hada unzilat hadhihi al-aya. Ala kulli halin, ko da magana Abu Umama ce al-Bahili rahmukallah, wannan yana nuni game da cewa wannan sababu nuzuli ne yake ambato, kuma bai ambaton shi da son ra'ayin shi sai da ya san cewa wannan daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka lahu hukumar raf, ya ce a cikin kwatankwacin wannan ne wannan aya ta sauka. Wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi li yudilla an sabilillah. Allah masarki ya ce daga cikin mutane man yashtari lahu alhadith, akwai mai sayan yasasshen zance wanda yake ba na ƙwarai ba, lalatacce, li yudilla an sabilillah, domin ya batar an sabilillah daga hanyar Allah. A cikin ayar li yudilla an sabilillah bi ghairi ilmin wa yattakhidha huzwa, domin ya sanar, domin ya batar an sabilillah daga hanyar Allah bi ghairi ilmin, ba tare da ilmi ba, wa yattakhidha huzwa, ya riƙi wannan abin izgilanci, ya riƙi wannan abin izgilanci. Allah ya ce a ula'ika lahum azabun azim, wa'annan suna da azaba wadda take mai girma, in ji Allah. Allah sarki ce suna da azaba mai girma. Allah ubangiji kai mana kariya. Imam Tirmidhi ya ce wa fil bab, a cikin wannan babin, an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, akwai hadisi da ya tabbata daga Umar bin Khattab, Allah ya kara mishi yadda. Sai dai sai ya ce hadisu Abi Umama, wannan hadisin da mun ka karanta wanda Imam Tirmidhi ya kawo mana ƙarƙashin wannan babin, Na Abu Umama Al-Bahili radiyallahu anhu ya ce inna ma na'rifuhu mithla hada min hada alwajh. Yace sani dai kawai muna sani ne kwatankwacin wannan ta wannan huska kawai mun ka san shi, ta wannan huska kawai mun ka san shi, bi ma'ana ta wannan isnadin kawai mun ka san shi. Mun gane ko? Kada ahsana man intaha ila ma sami'a, duk wanda ya tuƙe zuwa ga abin da ya ji to ya kyautata shi. Imamu Tirmidhi ya tuƙe ne zuwa ga abin da ya ji, ya ce ta wannan hanya kawai mun ka san wannan hadisin. Mun gane shi ta wannan hanya kawai ya san shi. Amma za mu ji abin da Imamul Albani zai ce game da wannan hadisin. Mun gane ko? Sai ya ce ni wa qad takallama ba'd ahli al-ilm fi Ali ibn Yazid. Yace a cikin isnadin nan fa akwai Ali ibn Yazid, sannan wasu daga cikin ma'abuta ilimi, ai ulama'ul jarh wa ta'dil, sun yi magana game da Ali ibn Yazid wa da'afahu, sannan wasu daga cikin su sun da'afa shi, wa huwa shamiyun, kuma shi shine Ali ibn Yazid ash-Shami. Mun gane ko? Saboda haka yana ganin cewa isnadin yana da illa. Imam Tirmidhi na ganin cewa isnadin nan yana da illa. Sai dai bari mu ji abin da Imam Al-Albani ya ambata game da wannan isnadin. Za ku ga cewa ya yi mi ya hassana hadisin, ko ba haka ba? Imam Al-Albani ya ba a fashi a cikin nuskha ko a nuskha ku ba a fashi yayi? To bari mu ji abin da ya ce a nuskha ta ya hassana shi, sai mu ga wace nuskha ce ta fi zama daidai. Wannan hadisin ya ambace shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 2922. Imam Al-Albani: la tabi'ul qainat wala tashtaruhunna wala tu'allimuhunna wala khayra fi tijaratin fihinna wa thamanuhunna haramun wa fi mithli hadha unzilat hadhihi al-aya wa minan nasi man yashtari lahu al-hadithi liyudilla an sabilillah ila akhir al-aya. Sai Imam Al-Albani ya ce an kharjahu Tirmidhi, ya ambaci wajajen da ya fidda shi, wa Ibn Jarir at-Tabari fi tafsir. Ibn Jarir ya fitar da shi a cikin tafsir nashi, sannan kuma tare da ta'aliqin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma. Abdullahi bin Abbas yana rantsuwa da Allah, ya ce ya rantse da Allah a cikin wa'annan kayayyakin kiɗe-kiɗe ne wannan aya ta sauka. Ce ya rantse da Allah a cikin kayayyakin wa'annan kayayyakin kiɗe-kiɗen ne wannan aya ta sauka. Ya ce wa Ahmad wal Humaydi a cikin Musnad nashi, shi ma Imam al-Humaydi mun san Musnad al-Humaydi ko, wa Ibn Abi Dunya da Ibn Abi Dunya fi Dammil Malahi, a cikin littafin shi na Dammil Malahi, wa anhu al-Baghawi, da gare shi Imam Baghawi ya ruwaito ya cirato shi fi tafsirihi, a cikin tafsirin shi, wal Wahidi da Imam al-Wahidi. Fil Wasit, a cikin littafin shi al-Wasit, min turuqin, daga hanyoyi da yawa, an Ubaidillah ibn Zahar an Ali ibn Yazid an al-Qasim ibn Abdurrahman an Abi Umama ay al-Bahili an Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama bihi. Wa kadha rawahu at-Tabarani fi al-Mu'jam, fi al-Mu'jam al-Kabir. Ya ambaci nambobin da ya ruwaito shi da su daban-daban. Wa qala at-Tirmidhi hadithun garibun innama yurwa min hadith al-Qasim an Abi Umama wal Qasim thiqatun wa Ali ibn Yazid yudha'af fi al-hadith, qalahu Muhammad ibn Isma'il. Mun gane Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari kenan ya da'afa Ali ibn Yazid kamar yadda Imam Tirmidhi ya ambata a cikin wata nuskha. Kaga nuskha ta da nuskha duk bai ambaci wannan ba ko? Akwai nuskha da ya ambaci wannan, shi ita Imam al-Albani ya ci karo da ita. Wa naqala al-Baihaqi an at-Tirmidhi annahu qala sa'altu al-Bukhari. Imam al-Baihaqi ya nakalto daga Imam at-Tirmidhi ya ce na tambayi Imam al-Bukhari an isnad hadha al-hadith, game da isnadin wannan hadithin, fa qala Ali ibn Yazid dhahib al-hadith.
Yace Ali ibn Yazid dahibul hadith ne, bi ma'ana da'ifi ne. Wa wattaqa Ubaidullah ibn Zahar, amma sai ya wattaqa Ubaidullah ibn Zahar wal Qasim ibn Abdurrahman, shi kuma da kuma Qasim ibn Abdurrahman. Qultu, nace wa qad taba'ahu Faraj ibn Fadala ko al-Fudala al-Himsi an Ali ibn Yazid bihi. Yace sai dai wannan hadisin duk da yake mun ɗauki cewa lallai Ali ibn Yazid da'ifi ne, saboda me? Saboda mu'tadiluna daga cikin ulama al-jarh wa ta'dil sun da'afa shi, kamar Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya da'afa shi, in ban manta ba shi ma wannan Yahya ibn Ma'in ya da'afa shi, duk da yake Yahya ibn Ma'in kaga yana cikin mutashaddidin, ko ba haka ba? Amma dai Imam al-Bukhari yana daga cikin mu'tadilun, in ya da'afa ana ɗaukar ta da'ifin shi. To ya da'afa shi, saboda haka da'ifi ne, sai dai da'afuhu gairu shadid. Zahibul hadith ya ce mai, bai ce mai munkarul hadith ba. Da ya ce mishi munkarul hadith, da wannan taba'if ɗin akwai shidda a ciki a wajen Imam al-Bukhari, domin shi Imam al-Bukhari baya amfani da lafuzza waɗanda suke masu kaushi ga rawi. Lafuzzan da yake amfani da su masu sassabci ne. Yana cewa layyunul hadith ko zahibul hadith ko ya ce munkarul hadith. Shine babban lafazin da yake amfani da shi, munkarul hadith, matruk. Mun gane? Shine babban lafazin da yake amfani da shi. To an fahimci idan ya ce munkarul hadith, to yana nufin shiddatu da'af. An fahimci idan ya ce munkarul hadith yana nufin shiddatu da'af, bal yana yiwuwa ma yuttahamu fi hadithihi, yana yiwuwa wannan rawun yuttahamu fi hadithihi. Idan ya ce matruk kuma ana iya samun rawi kaddab. Idan ya ce matruk ana iya samun wannan rawin kaddab ne. Wallahu ta'ala alam. To saboda haka tunda irin su Imamul Bukhari sun ba'afa shi, to da'ifi ne. Sai dai Imamul Albani ya ce, qultu, sai na ce, wa qad taba'ahu al-Faraju ibn Fudala. Faraj ibn Fudala yayi mai mutaba'a al-Himsi an Ali ibn Yazid bihi, daga Ali ibn Yazid da wannan. Mun gane? Ai duna dhikr al-aya, sai dai ba tare da ya ambaci aya ba. Akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nashi, wa Tayalisi, da kuma Imam Tayalisi, Abu Dawud da Tayalisi a cikin Musnad nashi shi ma iban. Wa akhrajahu Ibn Majah, Ibn Majah shi ma ya fitar da shi, wa Ibn Asakir, da Ibn Asakir, an Abil Muhallab, daga Abil Muhallab, an Ubaidillah al-Ifriqi, daga Ubaidillah al-Ifriqi, an Abi Umama. Kaga kenan Ubaidillah al-Ifriqi yana mutaba'a gaba a nan wa yake ruwaya daga Abi Umama? Shine Alqasim, ko ba haka ba? Yana mutaba'a ga shi Alqasim ibn Abdurrahman. Mun gane? Wanda ce shi Alqasim ibn Abdurrahman shi kuma dama thiqa ne, ko ba haka ba? Yace an Abi Umama, daga Abi Umama, qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'il muqanniyat wa an shara'ihinna wa an kasbihinna wa an akali athmanihinna. Wa Abu Muhallab hadha ismuhu Mutarrah ibn Yazid al-Kufi wa huwa da'if. Wal Ifriqi huwa Ubaidullah ibn Zahar nafsuhu, faka'anna Abul Muhallab asqata shaykhahu Ali ibn Yazid. Yace yana ganin Abul Muhallab a nan ya ƙasar da malamin shi Ali ibn Yazid. Mun gane ko? Al-Alhani wa hadha yadullu ala da'fihi, wannan yana nuni game da cewa lalle wannan da'if ne. Mun gane? Marhaban bishak. Wa wajadtu lil Alhani mutabi'an qawiyan, yace na samu wani wanda yawa Alhani mutaba'a, shi Abdullahi ibn Yazid ɗin nan. Mun gane? Yayye mai mutaba'a qawiyan, wanda yake mai ƙarfi. Faqala Walid ibn Walid, sai Walid ibn Walid ya ce, haddathana Ibn Thawban, Ibn Thawban ya ba mu labari, an Yahya ibn al-Harith, daga Yahya ibn al-Harith, an al-Qasim bihi, daga Qasim da wannan hadisin.
Akhrajahu at-Tabarani, Imam at-Tabarani ya fitar da wannan hadisin min dariqaini, ta hanya guda biyu, anhu, daggare shi shi al-Qasim. Qultu, nace wa hada isnadun hasan, wannan isnadi ne wanda yake hasan. Al-Walid ibn al-Walid, al-Walid ibn al-Walid huwa al-Anasi, shine al-Anas al-Alanisi, al-Qalanisi ad-Dimashqi, wanda yake ad-Dimashqi. Qala Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya ambata game da shi ya ce an abihi, daga babansa, saduqun, yace saduqun ne daga baban shi, shine Abu Hatim Ar-Razi. Abu Hatim mun san yana daga cikin mu'tadilun, mun gane dukkanin su tabakar su guda tare da malamin shi Imam Bukhari game da abin da ya shafi at-tawthiq ko kuma at-tad'if. Dukkanin su mu'tadilun ne, ana ɗaukar tawthiqin su ko kuma tad'ifin su. To saboda haka yace saduq, yace ma bi hadithihi bas, yace hadithin shi ba shi da illa, hadithuhu sahih, yace hadithin shi ingantacce na. Wa min fawqahu ma'rufuna, wa'inda as-sama gare shi dukkanin su sanannuna, min rijalit tahdhib, suna daga cikin rijalut tahdhib, ay rijalu kutubis sitta, Tahdhibul Kamal na Imam al-Mizzi ko na'am, ko Tahdhibut Tahdhib na shi Ibn Hajar. Ala kalamin fi ba'dihim, sai dai akwai magana akan wasu daga cikin su. Mun san ba dukkanin rijalu kutubus sitta a gabaki ɗai makabulu na ba, ko ba haka ba? Akwai wasu daga cikin su waɗanda suke da'afa, bal akwai wasu daga cikin su waɗanda suke matrukun da sauransu. Yace wali tazulal wali nuzulil aya shahidun min hadith Ibn Mas'ud. Kaga yanzu ya samu mutaba'a ko? Saboda haka yayi mi ya samu hassana isnadin. Saboda haka yanzu isnadin ya koma hasan, maimakon can Imamun Tirmidhi yana ishara zuwa ga cewa isnadin da'ifi ne. Sai dai banda wannan ƙarin na ambaton sauka aya, mun gane. To shine yanzu kuma zai samun mana wani shahidi wanda ya zo game da ambaton ayat, domin dukkanin hadisin ya kasance ga baki ɗayan shi har ambaton ayat yana da mi, yana da shahid. Mun gane, yana ingantuwa, yana zama hasan. Sai ya ce ne wani nuzulil aya shahidun, haka nan ma game da saukar aya akwai shahidi, akwai wani hadisi shahid da ya zo game da wannan, min hadithin Ibn Mas'ud, daga hadisin Abdullahi bin Mas'ud, annahu su'ila radiyallahu an, an tambaye shi an hadhihi al-aya, game da wannan aya, wa minan nas man yashtari lahu al-hadith li yudilla an sabilillahi bighairi ilm. Fa qala, sai yace huwa al-gina'u wallazi la ilaha illa huwa. To a can nace Abdullahi bin Abbas ko Abdullahi bin Mas'ud ne, cewa ina rantsuwa da wanda babu abin bauta da cancanta sai shi kadai, huwal gina, shine kayayyakin kiɗa, a kansu ta sauka. Mun gane ci wallahi kiɗa ne a kansu ta sauka, akan wannan ne ta sauka. Ya ce yuraddiduha talata marratin, ya maimaita wannan yana mai rantsuwa har sau uku. A kharaja Ibn Jarir, Ibn Jarir ya fitar da wannan a cikin littafin shi na tafsir, wa Ibn Abi Shayba, da kuma Ibn Abi Shayba a cikin al-Musannaf, fil Musannaf, a cikin al-Musannaf, wal Hakim, da kuma Imam Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi a cikin littafin shi al-Mustadrak, da kuma al-Baihaqi, da Imam al-Baihaqi. Wa qala al-Hakim, Imam al-Hakim yace sahihul isnad, wannan hadithin sahihul isnad ne. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi ya mai muwafaqa akan wannan. Wa huwa kama qala, malan yace kamar yadda sun kace haka ne. Wa mithluhu ma inda Ibn Abi Shayba, kwatankwacin wannan ya zo a wajen Ibn Abi Shayba, wal Bukhari, da kuma Imam al-Bukhari, fil Adab al-Mufrad, a cikin littafin shi na al Adab al-Mufrad, wa Ibn Jarir, da kuma Ibn Jarir at-Tabari a cikin littafin shi, wa Ibn Abi Dunya, da kuma Ibn Abi Dunya, wal Baihaqi, da kuma Imam al-Baihaqi, min tariqi Mansur ibn Abil Aswad, daga hanyar Mansur ibn Abil Aswad, an Ata ibn Sa'ib, daga Ata ibn Sa'ib, an Sa'id ibn Jubair, daga Sa'id ibn Jubair, an Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, fi hadhihi al-aya, game da wannan aya, man yashtari lahu al-hadith, qala nazalat fi gina'i Wa ashbahihi, ya ce lalle ta sauka ne a qultu, nace wa rijaluhu thiqat, rijal wannan isnadin thiqat ne, fa huwa sahihul isnad, shi sahihul isnad ne, laula anna ibn sa'ib kana ikhtalata fa huwa shahidun. Yace bancin da Ibn Sa'ib ya kasance ya yi ikhtilati, wannan shahid ne jayyid alal aqal, shahid ne wanda yake mai kyau alal aqal. Wa fil babi an jam'in akhar min as-sahaba, ya ce a cikin wannan babin game da haramcin wa'annan kayayyakin kiɗa, ya ce hadisi ya zo daga da yawa daga cikin sahabbai, lakin asanida ba'daha shadidu da'af, sai dai da isnadai waɗanda suke wasu daga cikinsu shadidu da'af ne. Faman sha alwuqufa alaiha, duk wanda ya so ya tsaye akan su, falyuraji ila jam'i zawaid, ya je muraja'a jam'u zawaid, mujalladi na 4, shahi na 91. Mun gane? To ala kulli halin, a taƙaice ra'ayin Imam Albani kenan game da wannan isnadin. Saboda haka wannan isnadin aƙalla darajatuhu hasanun lagairi, wannan isnadin aƙalla darajatuhu hasanun lagairihi, saboda haka hadisin ya inganta. Babu butun cewa waƙe-waƙe sun halatta ko kayayyakin waƙe-waƙe sun halatta. Waƙe-waƙen nan da ake yi ana ta kiɗe-kiɗe, wa'annan kiɗe-kiɗen ba su halatta ko da nan zuwa can. Kiɗe-kiɗe ne waɗanda suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta su. Sannan waƙoƙi da kiɗe-kiɗe ba su halatta ko da bege ne, bal in yan kasance ma ana bege ana kiɗe-kiɗe, izgilanci ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan muna ganewa. A Allah maɗaukakin sarki da kai ne ya mana ishara zuwa ga mawaƙa ko yana cewa alam tara, yana cewa wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, su masu waƙa rafkananni suke biye su, rafkananni su ne suke biyan masu waƙa. Kaga mutum ya zauna yana ta sauraron waƙoƙi masu kiɗe-kiɗe. Ba kowace waƙa bace take haramun a cikin addinin musulunci. Waƙoƙin da ba su da kiɗe-kiɗe masu ba da ma'ana, su waɗannan musulunci bai haramta su ba. Kamar yadda Hassan bin Thabit radiyallahu an ya kasance yana rera yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal yana ma ƙarfafa shi game da cewa ya ƙara ya kare mai waɗanda suke mai zammu. Ina fatan muna gane. Saboda haka wannan baya zama haramun idan za a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a wuce iyaka ba. Yana cewa la taqaruni kama taradat an-nasara Isa ibn Maryam, kada ku wuce iyaka a kaina kamar yadda nasara suke wuce iyaka ga Isa dan Maryam. Walakin qulu abdullahi wa rasulu, sai dai ku ce bawan Allah, manzon Allah. Duk yaban da za ku yi min kan ya wuce haka. Saboda idan kan yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waƙoƙi da baka sa kiɗa da bushe-bushe a ciki ba, baka wuce iyaka ba, wa'annan waƙoƙin ba su haramta. Kamar yadda Hassan bin Thabit yake yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban shi. Ina fatan muna gane. Kuma ya yabe shi har a bayan shi. Bal wata rana ya zo ya zauna a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin Umar yana khalifa radiyallahu anhu, ya zauna ya fara rera baitoci ne yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Umar ya harare shi, sai ya ƙara gyara zama, ya ƙara rerawa. Ya ce na rera waɗannan baitocin a nan cikin masallacin gaban wanda ya ka bai hana ni ba. Mun gane, mun san Umar bai son wata shubuha ko? Sai ya zo ya tambaye Abu Hurairah ne, ya ji ya tambaya ko, ya ce ya Abu Hurairah, don Allah ka gaya min, shin ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ce ma Hassan bin Thabit ka ci gaba da rerawa Allah ya taimake ka? Ce eh, na ji yana cewa haka ne. Ce to babu komai. Mun gane. Sai ya hita ya bashi waje ya ci gaba da yi. To ala kulli halin, idan waƙoƙi sun kasance irin haka, wa'inda ba su da surkulle, ba su da kiɗe-kiɗe, ba a wuce iyaka, musulunci baya haramta su. Amma waƙoƙin da ake wuce iyaka da masu surkulle da masu kiɗe-kiɗe, wa'annan haramun ne mutlaqan. Allah masarki na cewa alam tara Annahum fi kulli wadin yahimun, shin baku gani ba, baka gani ba, annahum su mawaƙan nan, fi kulli wadin yahimun, suna kutsawa a cikin kowane rafi, ai bi ma'ana suna ɗauko kowace magana da ta yi musu daɗi suna ambato, sai su kama ambaton duk abin da ya musu daɗi na ƙarya da na gaskiya. Allah ce baka gani ba, ai rafkananni suke bin su. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, su kuma suna faɗin abin da ba su aikatawa, ko ba haka ba? Haka za ka ji mawaƙa suna faɗin abubuwa ga sunan na izgilanci, wasu mawaƙan ga sunan na kiɗe-kiɗe, musamman waɗannan mawaƙan na zamani. Kaga yanzu ana waƙa ta izgilanci, waƙoƙi na kiɗe-kiɗe, an koyo al'adun Yahudawa da Nasara, kamar yadda Turawan yamma suke disko suna kiɗe-kiɗe suna waƙe-waƙe, haka yau mutanenmu sun dawo irin wannan suke aikatawa. Duk ire-iren waɗannan suna sanya munafuci a cikin zuciya, dukkaninsu ba su halatta, dukkaninsu haramun ne. Ya kamata a ce mun nisance su, mun nisantar da 'ya'yanmu daga gare su. Sai malam ya ci gaba da cewa babu ma ja a fi karahiyati an yufarraqa bainal akhawaini.
باب ما جاء في كراهية أن يفرق بين الأخوين أو بين الوالدة وولدها في البيت. حدثنا عمر بن حفص الشيباني قال أخبرنا عبد الله بن وهب قال أخبرني هبي بن عبد الله عن عبد الرحمن بن هبلي عن أبي أيوب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من فرق بين الوالدة وولدها فرق الله بينه وبين أحبته يوم القيامة.
نعم.
قال أبو عيسى: هذا حديث حسن غريب. حدثنا الحسن بن عرفة قال أخبرنا عبد الرحمن بن مهدي عن حماد بن سلمة عن الحجاج عن الحكم عن ميمون بن أبي شبيب عن علي رضي الله عنه قال: وهب لي رسول الله صلى الله عليه وسلم غلامين أخوين، فبعت أحدهما، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا علي، ما فعل غلامك؟ فأخبرته فقال: رده رده. قال: هذا حديث حسن غريب. وقد كره بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم التفريق بين السبي في البيت، ورخص بعض أهل العلم في التفريق بين المولدات اللذين ولدوا في أرض الإسلام، والقول الأول أصح. وروي عن إبراهيم النخعي أنه فرق بين الوالدة وولدها في البيت، فقيل له في ذلك فقال: إني قد استأذنتها بذلك فرضيت.
Malaika wannan babin na gaba ya ce babu ma ja fi karahiyati an yufarraqa bainal akhawaini aw bainal walidati wa waladiha fil bay. Babu wanda ya zo domin yayi mana bayani game da haramcin a rarraba tsakanin 'yan uwa guda biyu idan za a sai da su bayi ne ko kuma a dabbobi. 'Yan uwa guda biyu a lokacin da za a sai da su bayi ne ko dabbobi ko kuma tsuntsaye, aw bainal walidati wa waladiha, ko tsakanin uwa da ɗanta na bayi ne su ma ko dabbobi ne ko tsuntsaye, fil bai'a a cikin cinikayya ko a cikin saidawa. Yace haddathana Umar ibn Hafs ash-Shaybani qala akhbarana Abdullah ibn Wahab qala akhbarani Hayy ibn Huyay ibn Abdullah an Abi Abdurrahman al-Hubulli, shine Abu Abdurrahman al-Hubulli Abdullah ibn Yazid, an Abi Ayyub, Abu Ayyub al-Ansari kenan radiyallahu anhu, wasmuhu Khalid ibn Zaid radiyallahu anhu al-Ansari. Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man farraqa baina walidatin wa waladiha, duk wanda ya raba tsakankanin uwa da ɗanta, bayi ko kuma dabbobi, Farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawm al-qiyama. Allah zai raba tsakankanin shi da tsakankanin masoyansa ranar tashin alƙiyama. Allah zai raba tsakankanin shi da tsakankanin masoyansa ranar tashin alƙiyama. Yace hadan hadithun hasanun garib. Wannan yana daga cikin a hukunce-hukunce da a'immatul madahib arba suka yi saɓani, ya kasance kowanensu ya tahi da nashi ra'ayi, su huɗu ga baki ɗaya, kowanensu yana da ra'ayin da ya ɗoka a cikin wannan. Imamu Abu Hanifa yana da nashi ra'ayi da ya ɗoka game da wannan. Shin wannan mutlaq ne ko kuma a'a akwai wasu shekaru da ake iya ganin cewa ana iya raba su? Ina fatan muna ganewa. Wasu daga cikinsu sun taya akan cewa wannan mutlaq ne, babu wasu shekaru da ake iya raba su. Wasu suka ƙayyade shekaru, wasu suka ƙayyade balaga, wasu suka ƙayyade sab'a sinin tamyiz, kamar Imamu Shafi'i cewa idan ya balaga shi kenan, idan ya kai tamyiz ana iya raba su. Mun gane, ya kai shekara 2. Ganin ɓangaren dabbobi, wasu na ganin cewa idan aka yaye, idan an riga an yaye shi, mun gane, baya da buƙata ga mahaifiyar shi, in za a saida ana iya raba su. Mai son ya diba wannan saɓanin sai ya koma a cikin sharhin shi, a sharhin Tirmidhi na abin da ya shahi a abin nan Tuhfatul Ahwazi, domin ya ga wannan saɓanin, ya kawo shi ga baki ɗai, ya ambace shi ƙarƙashin sharhin wannan hadithin. Imam Tirmidhi ya ce hadan hadithun hasanun garib. Wannan hadisi ne wanda yake hasan garib. Mun gane. To me yasa ya ce haka? Kuma idan ya ambaci wannan akwai illa. Duk lokacin da ya ambaci garaba a cikin hadisi, ko da ya ce hasan, to da wuya ba a rasa illa ba. Wace illa ce? A illan wannan shine Huyayyu ibn Abdullah. Huyayyu ibn Abdullah, Ibn Ma'in yana cewa laysa bihi ba'as, sai dai Imam al-Bukhari yana cewa fihi nazar. In kuma Imam al-Bukhari ya ce marawi fihi nazar, to lalle in bai samu mutaba'a ba, to wannan rawin ba a ɗaukar infiradin shi da hadisi. Idan ya yi infiradi da hadisi, to hadisin nan yana kasancewa da'if. To saboda haka a Imamul Albani a tawa nuskha ya hassana hadisin, ya saman mai mutaba'a. A taku nuskha haka ne ko? To saboda haka Imamul Albani ya saman mishi mutaba'a, ba sai mun koma zuwa ga zancen shi ba, amma dai ya saman mai mutaba'a, shi yasa ya hassana hadisin. Saboda lokaci ba sai mun koma ga zancen na Imamul Albani ba. A taƙaice dai Imamul Albani ya samu mai mutaba'a, kamar yadda na ambata cewa shi Imamul Albani tun daga wucewar Ibn Hajar ba a samu wani da yawa hadisi aiki ba kamar shi. Saboda ka Allah un sarki ya ba shi ilimin sanin hadisin nan, shi yasa idan ya yi hukunci to so da yawa akan ɗauki hukuncin da ya yi game da hadisi. Mun gane, ba buƙatar sai mun koma, wannan ya ishe mu cewa lallai bai yi wannan hukuncin na cewa hasanun li ghairihi ba har sai da ya samu mai mutaba'a. Mun gane, ko kuma shawahid ko kuma shahid. Shine ya ci gaba da cewa haddathana al-Hasan ibn Arafa qala akhbarana Abdurrahman ibn Mahdi an Hammad ibn Salama an al-Hajjaj wa huwa ibn Arba an al-Hakam wa huwa ibn Utayba an Maimun ibn Abi Shabib an Ali radiyallahu anhu qala وهب لي رسول الله صلى الله عليه وسلم غلامين أخوين فبعت أحدهما. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bani kyautar wasu yara guda biyu, ya bani kyautar wasu yara guda biyu, ai bayi guda biyu ya bani kyautar su. Mun gane, yan uwa ne kuma guda biyu. Fa bi'tu ahadahuma, sai ni sai da ɗaya daga cikin su. Fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce min: ya Ali, ya kai Ali, ma fa'ala gulamuk? Menene yaron nan naka ya aikata? Ina yaron nan naka? Ban gan shi ba.
Fa akhbartuhu, sai ni bashi labari. Fa qala, ya ce ruddahu ruddahu, mai da shi, mai da shi. Bi ma'ana sai ni bashi labari ce ai na sai da shi, ni bar ɗayan. Sai aka dawo da shi. Yace hadan hadithun hasanun garib. Shi ma kaga ce kenan a cikin akwai a cikin isnadin shi za a samu illa, ko ba haka da haka ba? Wa qad kariha ba'd ahli al-ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam at-tafriq bayna as-sab'i fil bay'. Wasu daga cikin ma'abuta ilimi daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun kyamaci a rarraba tsakankanin bayi a wajen sai da su. Wa rakhasa ba'd ahli al-ilmi fi at-tafriq bayna al-muwalladat alladhina wulidu fi ard al-islam. Sai dai wasu daga cikin ma'abuta ilimi sun yi rukusa game da rarrabewa tsakankanin waɗanda ake haihuwa a cikin ƙasan musulunci, wanda su dama an haihe su ne a cikin garin da yake na musulmai. To waɗannan bayan suna ganin cewa su ko an rarrabe su babu wata illa. Amma bayan da ake sowa ba nan aka haihe su ba, daga garuruwan ko a kamo su da sun tashi ne ba a haihe su garuruwan musulmai ba, to waɗannan suna ganin cewa baya halatta a rarraba su a wajen saidawa. Bal qawlul awwal asah, ya ce sai dai zancen farko shine yake inganci. Mun gane na cewa ba tare da an bambanta waɗanda ake haihuwarsu a cikin musulunci ba. Waruwaya an Ibrahim an-Nakha'i, an ruwaito daga Ibrahim an-Nakha'i annahu farraqa baina walidatin wa waladiha fil bai', ya raba tsakanin uwa da ɗanta a wajen saidawa, sai ya saida uwar, ya saida ɗan ya bar uwa, ko ya saida uwar ya bar ɗa. Faƙila lahu, sai aka ce mishi fi zalika game da wannan. Faƙala, sai ya ce inni qad ista'adantuha, ya ce ai na neme ta izini, na neme ta izini shi in sai da wannan ɗan naki in raba ku, fi zalika game da wannan. Faradiyar, sai ta yarda, shi yasa ne aikata wannan. Mun gane kenan wasu suna ganin idan ya riga ya yadda shi kenan, idan ɗaya daga cikinsu suka yadda shi kenan babu komai, babu illa. Idan uwar ta yadda a sai da ɗan nata a barta, ko a sai shi ta a bar ɗan nata, wannan illa ta riga ta kau. A wallahu ta'ala alam. Shi ma wannan isnadin shi akwai da'af a ciki daga Hajjaj ibnu Arta, yana da kathirul waham ne. Mun gane, wallahu ta'ala. Haka nan a cikin nusa ko Imam al-Albani ya ba a bashi ko to ya yayi infiradi da shi ne, shi yasa bai saman mai wani shakid ba ko mutaba. Wallahu ta'ala alam. Kuma a nan ya kamata mu dakata da babban malamin mu ya iso, ban sani ba ko zai yi wani ta'aliki, kuma ya dace ya zo yayi akan wakan labu. Nan ya kamata mu dakata saboda lokaci. Ya kamata malam ko minti